Rundunar sojojin Najeriya ta yi nasarar kashe wasu 'yan bindiga bayan musayar wuta, sun kuma ƙwato AK-47 da kuma babura. Don jin cikakken rahoton, kar ka manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da kai batutuwa da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya. Ga cikakken labaran kamar haka. Jami'an tsaro a jihar Kaduna sun samu nasarar kashe wani kasurgumin ɗan bindiga da ya addabi Eastern Bypass da ke yankin Chikun. Samuel Aruwan, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Kaduna, shi ya sanar da hakan ga manema labarai, ya kuma sanar da ƙwato bindiga, babura, layoyi da kuma wasu abubuwa da aka karɓa daga 'yan bindigar. Jihar Kaduna dai na ɗaya daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka fi addaba wajen yin garkuwa da mutane ko kuma bindige mutane a hanyar zuwa Abuja da kuma hanyar zuwa Lagos. Babu shakka yanayin ya ta'azzara matuƙa ta yadda mutane da dama ba sa son bin hanyar Abuja, ma'ana zuwa Abuja zuwa Kaduna, sakamakon tsoron kar a yi garkuwa da su, wanda hakan ya tilasta wasu bin ta jirgin ƙasa, wanda shi ma a rahotannin kwanakin baya mun ji farmakin da 'yan bindigan suka kai wa jirgin ƙasar. Hakan ya tilasta mutane da dama koma zuwa Abuja ta hanyar jirgin sama sakamakon farmaki ko kuma kama mutane da 'yan bindiga suke yi a kan hanyar daga Kaduna zuwa Abuja. Jihar Kaduna dai ba ita bace kaɗai take fama da matsaltsalu na 'yan bindiga, ko in ce 'yan bindiga daɗi masu yin garkuwa da mutane ba, ko kuma masu karɓar kuɗin fansa a yayin da suka yi garkuwa da mutane ba. Akwai maƙwabciyar ta jihar Katsina, Zamfara, Birnin Kebbi da kuma Sokoto. Babu shakka wannan al'amari yana neman addabar yankin arewacin Najeriya, wanda fatanmu shine Allah ya taƙaita. To fatan mu anan shine Allah ya taƙaita wannan masifa da ke addabar yankin arewacin Najeriya, musamman yankin arewa maso arewa, arewa maso yamma da kuma arewa maso gabashin Najeriya. Kuma da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe, kar ku manta da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.